Irin wannan dukan da ake yaƙi a kansa a wannan zamanin, wannan dukan shi yana ma hana karatun ne. Irin wannan dukan. Ana dukan ɗalibi ne dukan da zai gama in an masa son shi ake.
Ba duka ne na zalunci.
Eh, ba dula da ana kullum ana ce mishi yi karatu, ya baka ji in ka sake fa sai na ma bulala. Sai ka ɗan ɗaga haka fat. To irin wannan dukan shi ɗalibin ma son ka yake. Domin ya san dukan da kake masa duka ne na kana ƙoƙarin ka gyara shi ya zama mutum. To amma duka na ƙoƙarin a ɗaga ai ta dukan yaro yanda aka ga dama kan Allahu ai tseratar da shi zai yi ga son karatu. Irin wannan matsala ce ake samu, sai ka ga yaro ya tsere ya ban makarantar, ya kwana ɗaya ba makarantar, gobe jibi bai makarantar, a ƙarshe kamar yadda ka faɗi har takan kai ma ga folis. Daga nan sai su 'yan kare haƙƙin bil'adama sai su shigo. Amma cewa kuma an ce kar a doki yaro a makaranta, karatu aka kawo maka kawai ka koya masa, wannan shi ma wanda ya san tarbiyya a cikin addini ai ba zai kuskura ya wannan magana ba. Babu wata makaranta da aka assasa a matakin duka ɗin da ba a yin duka, amma dukan irin wanda yake na tsawatarwa ne. Wani lokacin ma ba dukan ba ne, ɗan kai dukan ne haka. Dan dai shi wanda ake ƙoƙarin a nuna masa hanya ya san to idan ya wuce gona da iri ƙila gobe za a doke shi dukan da ba zai so ba. To wannan za ka ga babu shakka malaman da suke suna sana'anta duka a cikin koyar da ɗalibai to su sani kuskure ne wannan suke yi, ba haka.